4. Aure bai taɓa haɗa ni da shi ba. Daga nan na je gida na sanar da iyayena. Daga nan suka ce auren nan ba aure ba ne. Daga nan auren nan ya mutu. Sai suka ce a biya su dukiya. An biya su dukiyarsu. Komai da komai. Sun bar takarda. Yanzu na fidda wanda nake so. Suka ce ban isa in yi aure da shi ba. Aka ce saboda me? Suka ɗauki magana suka kai a hannun sarkin Fulani. Iyayen yaro suka ɗauki magana suka kai a hannun sarkin Fulani. Sarkin Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi na mai albarka, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance da ku cikin ƙoshin lafiya. Idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo, za ku ji yadda wata Bafulatana ta kawo ƙorafi akan wani aure da ta yi da wani mijinta, akan abin da yake faruwa tsakaninta da shi. Inda kaɗan daga inda muka samu ku za ku ji inda take maganan ta yi aure tare da shi, amma mu'amala na aure bai haɗa su ba kwata-kwata har tsawon aƙalla shekara 4, wanda daga ƙarshe ta nemi a raba auren bayan an kai tirka-tirka aka abin da aka yi dai auren ya mutu. To da ƙarshe dai idan kuka bi mu cikin wannan bidiyon za ku ji abin da ke faruwa. Da farko muna roƙon idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi na mai albarka, please ku danna mana subscribe, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa mu saurara tare da ku.
Kira ma sunanki. Mama na sunanki. Kake kira ma sunanki. Ba mu labarin abin da ya faru daga farko har ƙarshe.
Na yi aure da mijina shekara 4. Aure bai taɓa haɗa ni da shi ba. Daga nan na je gida na sanar da iyayena. Daga nan suka ce auren nan ba aure ba ne. Daga nan auren nan ya mutu. Sai suka ce a biya su dukiya. An biya su dukiyarsu. Komai da komai. Sun bar takarda. Yanzu na fidda wanda nake so. Suka ce ban isa in yi aure da shi ba. Aka ce saboda me? Suka ɗauki magana suka kai a hannun sarkin Fulani. Iyayen yaro suka ɗauki magana suka kai a hannun sarkin Fulani. Sarkin Fulani ya ce bai yadda a yi auren nan. Idan an yi auren nan za a yi ɓarna, ko su kashe mijina ko a kashe mijina wancan da na baro. To shine na ce to ni tsakani da Allah ina so wanda na fidda.
Shekaran ku 4 da shi. Shekaran ku 4 da shi wancan tsohon mijin naki.
Shekara 4.
Kwanciyar aure bai taɓa haɗa ku ba.
Gare.
Oh. Kuma kika excuse me. Kika kai wurin iyaye kika ce to gashi. Iyaye suka ce lallai wannan ba aure, aure babu kwanciyar aure ba aure bane. Shekara 4 ya ɓata miki lokaci.
No.
Aka zo a ina aka kashe auren, a kotu ne ko a gida?
A kotu ƙila da aka kashe ko a gida ne.
Ke dai baki sani ba, iyaye ne suka yi. Kuma suka ce a maida musu dukiyarsu, kuɗin da suka kashe na aure.
Komai da komai an
Kuma an mayar musu. Yanzu kuma suna neman su hana ki aure saboda sarkin Fulanin Yanya da an yi yanzu na ji an ce ya sa an kama babanki ko?
A'a, ya turo dama a kama ni a tambaye ni saboda mai na kawo namban shi a hannunku.
Eh, ba amma ba a kama baban naki ba.
Ba kama shi ba. Ai ni ne ake so a kama, sun zo gida ba su same ni.
To kina gidana, su zo su kama ki a gidana. In Allah da za a bi miki haƙƙinki. Ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri. Ina son ki yi magana, ki ba da labari da fillanci.
Ni?
Eh.
Yanzu?
Bakin iya yaren fillo?
Na iya.
Eh, saboda Fulani da ke ji a ruga su gane abin da aka yi miki, ki ba da labarin yadda kika ba da labari da Hausa, ki naɗe raɗe saɗe na aure na yawwa.
In waɗanne
To a taƙaice dai kun ji abin da yake faruwa. Yanzu kuma ana ƙoƙarin ta ba da labarin da Fulatanci. So bayan ta koma zuwa yaren Fulatanci ta ɗan yi abin da ta yi na labarin, sannan za ta ci gaba da bayani kuma da wasu tambayoyi da za ta ci gaba da amsa dangane da abin da yake faruwa. A gaskiya sai dai Allah ya kyauta. Watan Arewa muna fama da matsaloli kala-kala. Muna zaluntan kanmu. Saboda mafi yawanci irin wannan ƙorafe-ƙorafen da ake kaiwa Brekete Family, idan ka bibiya za ka ga mafi yawancin mutanenmu na Arewa abin ya fi tasowa daga nan. Kudanci ɗin ana samu, amma da irin wannan matsalolin za ka ga na Arewan ya fi yawa. Domin asalin Brekete Family wannan program ɗin nasu da suna yin shi ne iyaka na watan mafi yawanci da Turanci, kuma jama'an da suke kudancin Najeriya Abun ya fi bayyana ta can. To daga baya da aka kawo wannan shirin, aka buɗe sashen Hausa kuma aka buɗe sashen watan kaman Arewa, to sai ka ga yawan ƙorafe-ƙorafen da ake samu da irin munanan kes da ake samu ana kawowa daga munan ɓangaren Arewa. To sai ka ga idan ka danganta da abin da ke faruwa da na kudu ɗin, sai ka kaman ba komai ba ne. To Allah dai ya gyara mana, ya kawo mana ƙarshen irin wannan matsalolin. Watan ba iya shugabanninmu ba ne matsalan Arewa, mu kanmu ma matsalan kanmu ne. Da haka wannan gyara da ake buƙata na Arewa, mu kanmu muna buƙatar mu gyaru kafin a ce shugabanninmu su gyaru. Da haka Allah ya gyara muna, Allah ya gyara mu baki ɗaya. Da haka mu je zuwa mu ci gaba da sauraron abin da take faɗa. Kada a manta a mana sharing ɗin wannan bidiyo, a mana liking domin saƙon ya kai yadda ake so. Mun gode, mu je zuwa.
E waɗani yam tegal shekara 4 gorko aha. Tegal hawtayi makko. Ko tumi mbimi ka danyoɓe aha. Daga ɗon ɓe mbi to ai ɗo na in tegal waɗani yam. Daga ɗon ɓe mbi to waɗa tegal ngal. Daga ɗo e waɗi ngal. Ɓe mbi yoɓa ɓe sadaki e ɗe akwatu, komai da komai yoɓi ɓe. Joni nan ɓe gurtini mo mi yiɗi, ɓe mbi mi fotayi mi waɗa tegal e mo mi yiɗi. Ɓe kocci haala kam ɓe jaari ka to sarkin Fulani. Sarkin Fulani wi to ai kula e tegal ngal ɗum waɗay wonnere. Daga ɗo sey ɓe mbi to ko wara gorko am mo mi aloyi, ko ɓe mbara gorko mo mi yiɗi jonin na. Sey ɓe mbi to jonin na hamɓe ɓe yerdaki tegal ngal ngal gaɗaymi.
Amma ya taɓa sawa an kama babanki da can kwanakin baya ko bai taɓa sawa ba?
An sa su sun je gidan sarkin Fulani ɗin.
Shi babanki?
Eh.
Wai me ya faru?
Abun da ya faru ta maganan aure na, ka in yi aure da wanda nake so.
Ba su isa ba. Da Hajiya.
A jikin takardar sakin da ya bata, shi da kanshi ya rubuta cewa sun maida mishi da kuɗin auren shi 150,000, kuma ya sa hannu, waliyin shi ya sa hannu, ita ma tana da takardar a hannunta.
Matso mana da Hajiya. So a takardar sakin aure, ya rubuta cewan
a biya shi kuɗin shi, a biya shi kuɗin shi na sadaki da ya biya da kuɗin da ya aure ta duka 150,000, kuma sun ɗauka sun bashi.
Kuma ya rubuta.
Kuma ya rubuta cewa sun bashi a jikin takardar sakin, sannan ya sa hannu, waliyin shi ya sa hannu da ranar da aka yi sakin duka a rubuce yake.
Thank you. Make we appreciate that. And then you get what of the woman from Sokoto wey the husband talk say the old counselor, old counselor,
Kamsala.
Kamsala.
Yes, sir. Kamsala.
Say he go see who go marry her. How many years now?
13 years, sir.
13 years.
Yes, sir.
If you come to marry her, e go just come, e go begin make trouble. The person go run. Now, e get one malam for Sokoto State, very straightforward, God-fearing sheikh. Sheikh Asadu Asadu Sunna.
Asadu Sunna. Yes, sir.
Na him be, no. Asadu Sunna no be Kaduna e dey?
No.
Wait. This man, this
To, masha Allah, a taƙaice dai wannan kenan. Sai kuma wani abun ban mamaki da za mu kalla tare da ku a yanzu, mu je zuwa.
An gani ina ta ƙofar waje haka sai aka ce ga jinjira an tsinta. An gani. Ina zuwa na ganta tana ta kuka an tare dai haka sai na ce aka ce ka ɗauka, na ce a to ai ba za a bar ta ba saboda ga sanyi. Na bismillah na ɗauka dai. Na kawo ta gida ne mata wanka dai na gyara ta ga ta nan.
To masu bibiyar mu, kamar kullum abu ya faru muna kawo muku. Yanzu wannan da da kuke gani da wannan ƙaramar jinjira wata mata ce mai suna Sha'awanatu da ke Ghana Road, wato hayin Malam Bello da ke Rigasa Kaduna. Kawai an wayi gari kawai sai suka tsinci wani jinjiri kamar bayan ƙofa haka. To kamar kullum yadda nake mamaki, ina mamaki yadda iyaye haka zaka ga ƴaƴansu su ɗauki ciki har su yi reni cikin nan ba su ma san yaya ake da ƴaƴan nan ba. To ita malama Sha'awanatu wadda ta tsinci wannan jinjirin ta mana bayanin yadda wato ta ga jinjirin da kuma yadda za ta yi da shi.
Zuwa aka ajiye ta, gaskiya an haife ta ko wanka ba a yi mata ba. Aka zo aka ajiye ta. To lokacin da mutane suka ganta sai aka ana ta a zo ga shi ga dama dai mutane gaskiya a lokacin ma sai sun leƙo haka tana bayan ƙofa. Sai aka ce ina ta ƙofar waje haka sai aka ce ga jinjira an tsinta an gani.
Ina zuwa na ganta tana ta kuka, an tare dai haka, sai na ce aka ce ka ɗauka, na ce a to ai ba za a bar ta ba saboda ga sanyi. Na bismillah na ɗauka dai na kawo ta gida ne mata wanka dai na gyara ta ga ta nan.
Wannan sabon haihuwa ne ke?
A gaskiya alama da daddare aka fita, tunda duk ma da abin jikinta ya bubushe a jikinta. An matse mata cibiya, ba a mata dai komai ba, aka sa ta a wani tsumma da abin da ake haihuwan yara a kai ɗin nan. To shi da tsumma da wani tsumman ɗan kwali da kuma wani tsumman goge leda haka irin tawul ɗin nan. Shi aka sa ta a kai.
Da alaman gida aka haife ta ko asibiti?
A'a, gaskiya a asibiti, tunda dai an dai sa mata dai abin cibiya. An sa mata abin matsa cibiya. Kawai alama an ɗan dai goge ta sai aka ajiye ta. Haka ba kaya. Eh. Eh, ko gurin nurse ai ba su ɗauka ba. Ma dai an dai ɗan goge ta haka aka ajiye ta.
To amma a matsayin ki na uwa, ya kika ga lafiyar yarinya?
A alhamdulillah. Alhamdulillah, yarinyar lafiyayya ce gaskiya, don ko sanda muka zo ɗaukan ta ma kuka take. Tana kuka alama tana jin sanyi. To kaga da bata lafiya za a ganta kamar jikinta ya ɗan abin nan, ko kuma ko da ake mata wanka ma haka gaskiya tana da lafiya. Tunda tana ɗan harrakawa lokacin da ake mata wanka, tana ɗan irin kana ma yaro wanka yana irin da ƙarfin shi ɗin nan. Yawwa, ba kamar in yaro bai da lafiya ba za ka gan shi irin lagwab, kana duk inda ka juya shi zai ya mai wanka ba tare da ya samu. Eh, to dan Allah ku bata in an.
To al'umma, musamman iyaye mata, yana da kyau ku yi ƙoƙari ku kula da 'ya'yanku. Bayan da za a yi a ce a haifi jinjiri ko jinjira kawai a samu guri a yadda ita. Irin wannan abun da wani za a ji, ga yadda aka yi aka samu abun bai dace ba, kuma ga yadda aka yadda jinjirin ko ba a san rayuwar da zai tashi ba. Irin wannan ai an cuce shi ko an ci amanar shi. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa. Muna
Shi ne ca yake mun yunwa yake ji, yunwa yake ji, in bashi abinci. Ba a bashi abinci. Shi ne na sa aka ɗauko min shinkafa, na ce a ɗauko min mai star in sa mishi, tunda dama shinkafar fara ce. Aka ɗauko mai star ina sa mishi ma ya haƙura ma in juya mishi ma ya kasa. Ci yake hannu baka hannu ƙwarya, hannu baka hannu ƙwarya.
Sai babanmu ya dawo suke bani.
Da me take dukan ka?
Da bulalan waya.
Yan uwa ne suka ɗauko shi, yana yake cewa bai sai bai sakin jiki, kuma an bashi abinci wani bai ci, shine ya zai kai shi almajiranci, wai kai shi makaranta saboda bai sakin jiki.
Waɗanda suke aikata irin waɗannan da irin waɗannan matsalolin da suke cikin gidaje yanzu ake fama da su waɗanda ba mu gani ba, kowa ya shiga cikin taitayin shi. Ku kama yara ku riƙe saboda Allah idan za ku riƙe, saboda faɗa din na kowa ne. In kuma kun ki, duk wanda ya shigo hannun mu sai ya sani.
To jama'a masu bibiyar mu, kamar kullum muna godiya. Wannan mutanen da suka fara magana kusan mutum uku ko huɗu, wata baiwar Allah ce a iya cewa ko mai imani ne ko rashin imani, ta kama wani yaro mai suna Ahmad Yahaya, kamar da kuke ganin shi a kwance a gadon asibiti, da kuma bayan shi kamar da kuke gani ya ruɗu kawai daga laifin shi kawai saboda mahaifin yaron ya saki mahaifiyar shi, shine aka bar mata ta riƙe shi, shine take gallaza mashi azaba da ita da wasu ‘ya'yanta. Yanzu kamar yadda kuke duba wannan hoton na wannan yaron yadda yake, ga shi ba ta ba shi abinci, ga gallazawa, ga yunwa, wannan abun da me ya kama? To mun zanta da mahaifiyar yaron, da yayan mahaifiyar yaron, da shi mahaifin yaron, da shi yaron, da kuma wata hajiya mai suna Hajiya Aishatu, shugaban gidauniyar Zulfat Foundation, wadda za ta ƙwato mashi haƙƙin shi. Za mu ji yadda tattaunawar ta kasance.
In kashi na musu sau ɗaya suka buge ni.
Ka waye dake ka?
Yayanmu da mamanmu suna duka na da sosai.
Kullum koko sosai?
Da kullum.
Ko ka yi laifi ko baka yi laifi ba, koko sai ka yi laifi?
Ban musu laifi.
To abinci fa?
Ba su bani. Sai babanmu ya dawo suke bani.
Da me take dukan ka?
Da bulalan waya.
Sunana Amina Abdullahi. Kuma wannan yaro yaron ƙanwata ne. To sun rabu da baban lokacin tana goyon shi. To ko da suka rabu dai yana hannunta. Sai bayan ƙaramar sallar nan da ta wuce da aka yi bikin ƙanwarmu sai ta zo. Da ta zo sai ta ce mana za ta kai shi gidan baban shi. Sai muka ce mata cewa saboda me yasa za ki kai shi? Sai ta ce ai ɗa namiji ne sai gidan uban shi. Sai muka ce mata cewa to shi kenan. Ta kai shi ɗin. Ta je ta kai shi, da ta kai shi tunda dama ba zaune take dama a nan garin ba. Da ta kai shi ta koma can inda take da zama.
Wani gari take?
Tana ta gina.
Shikenan, to mu kuma duk bayan dai lokaci haka zuwa lokaci haka muna zuwa duba yaron. Sun je sun same shi dai, tunda dai a da yanda dai suka san shi dai ba haka gai sun gan shi ya rame, ya rame, ya rame, yana zaune a raƙuba gefe ɗaya. Kuma yana ce musu ma yunwa yake ji, yunwa yake ji. Daga nan sai maƙotansu sai suka ce musu cewa dan Allah dan Annabi, in dai su ƴan uwan maman shi ne, su ɗauki wannan yaron su tafi da shi, saboda yaron yana cikin wani yanayi. Sai na kama shi na riƙe, na ce, "Ahmad, lafiya? Me ya faru da kai?" Ca yake mun yunwa yake ji, yunwa yake ji, in bashi abinci. Ba a bashi abinci. Shine na sa aka ɗauko min shinkafa, na ce a ɗauko min mai sita da sa mishi, tunda dama shinkafa fara ce. Aka ɗauko mai sita ina sa mishi ma ya haƙura ma in juya mishi ma ya kasa. Ci yake hannu baka hannu ƙwarya, hannu baka hannu ƙwarya. Duk wanda ya ga yaron nan a lokacin nan sai ya zubar mishi da hawaye saboda yanayin yadda yake ciki.
Mahaifin shi ya sani?
Gaskiya ko da muka ɗauko shi har muka kwana har muka wuni bai sani ba.
Kuma bai kira ba, bai tambaya?
Bai kira ba. Kuma ko da ya ga bai ga yaron nan ba a cikin gidan nan ba, bai kira ba. To mu dai abin da ya ce mana kenan, ya ce mana cewa ba a bashi abinci. In an bashi abinci sai dai in baban shi yana nan. In baban shi baya nan ba a bashi abinci.
Akwai alamar duka ko tsangwama a jikinsa?
A duka ga ainihin ma a jikin shi, duk wanda ya ga wannan yaron ai ya ga alamun duka a jikin shi. A'a, maman shi wadda ta haife shi ai ba tare suke, matan baban shi.
Ina riƙe da shi, to ni ma da nake riƙe da shi gaskiya na ga akwai ɗan takura. Ni ma a raɓe nake, ya sa na kai shi gidan baban shi. Bayan shi da sawun bulala, kuma an ce yunwa ne ta samu, ya samu matsala.
To ya kika ji da kika ga wannan?
Ban ji daɗi ba.
Akwai wani mataki da kika yi niyyar ɗauka ganin cewa ɗanki ne?
Matakin kenan dai a ba hukuma ta yi adalci. Su suke da adalci. Yan uwa ne suka ɗauko shi, inda yake cewa bai sakin jiki, kuma an ba shi abinci wani bai ci, shine ya zai kai shi almajiranci, wai kai shi makaranta saboda bai sakin jiki. A lokacin ma nake da ne yasa ina da lambar shi, idan na kira shi sai in daɗe in kira shi, sai dai in na je ni gidan na iske shi. Wasu amma in ba na shiga gidan ba ne kawai ya gani a kai tsaye, na aika ya ce baya nan. Sai da zo a gaya min baya nan.
A iya cewa kamin ki ƙara aure baya kula da yaron?
Gaskiya sai dai in bai da lafiya in na je gidan, amma ya zo ya sallama ya zo ce ya zo ganin shi, baya yi.
Abincin fa lokaci?
Bai bayar abinci. Iyakan da ya in bai da lafiya ne kawai zan je mai, amma baya zuwa, baya bayar abinci.
Gaskiya abin maganar da mata suke faɗi a nan sun taru. Ko ni wallahi talla matsayina namiji na daure ne na cije, ba irin maganar da ba sa yi akan wannan maganar wannan yaron. Na je na ga mu Hajiya duk maganar da suke yi. Hajiya ta ce bari dan Allah dan Annabi, ta ji daɗin abin da na yi. Gaskiya maganar suna yi ba daɗi, ba kowa zai iya jure wannan maganar ba.
Wace magana suke?
Sun ce na farko wannan yaron mun so a kashe shi ne ya mutu, da sauran kwanan shi ne a gaba bai mutu ba. Na biyu sun ce wannan yaron azabtar da shi ake akan maman wanda take riƙe shi. In ka ji maganganu an ce ni ina yawan aure, duk wanda na aura sai in saki, sai a bar ban yara. An ce yara na bari ban ana zuwa, yara na ba na sa su a makaranta. Wai duk wani magana na wani abu nan wallahi talla ba abin da ba faɗi ba. Ni a nan na tsaye a nan na ji su, in na fita nan a waje in ji su, in duk wani magana da suke sun ce wai ba a kula da wannan yaron. Kuma wannan magana ba gaskiya ba ne.
Yanzu yaro dai idan ya samu matsala yakan faɗa ma mahaifin shi ko mahaifiyarsa.
Eh.
Kana nufin duk wannan abin da ya faru bai taɓa faɗa maka bai taɓa faɗa
Wallahi tallahi ni dai bai taɓa faɗi min ba.
Ka san bai da lafiya ba, yanzu gashi an kashi asibiti har da su ƙarin ruwa da jini a wannan condition ɗin, kai baka san bai da lafiya ba.
Ga abin da na ga miki nace.
Misali ya kamata a ce tunda a gurin ka yake, ita ne ta kawo shi asibiti ko kai?
Waye?
Ba su ba, ita matar taka mai kula da shi.
To kawo shi asibiti.
Eh, misali ba yanzu a ƴaƴan ɗanta ne yake kamar haka, a haka za ta bar shi.
Ko yanzu Ko yanzu a gida akwai maganin da Ahmed ana mashi da magani wanda yake sha na kemis.
To amma an san me yake damun shi?
Na Yana nan yana hayin na iya ne.
A kemis baka ce?
Kemis na ce, kemis.
Wannan condition ɗin da za ka kai shi kemis, ba za ka kashi a babban asibiti ba. Ku ji tsoron Allah fa. Irin wannan abun ba ya da kyau. Yanzu wani mataki ka ɗauka akan halin da yaro yake ciki?
To matakin da ɗauka dama kafin akwai wanda ta kira ni muka magana, sai dai samu Hajiya muka magana.
Wace ce Hajiya?
Ita ta santa kaman mama ne a wurin su. Ita ne ta da aure da ita.
To.
Na ce Hajiya, wannan yaron in dai ana so ya samu lafiya, ana so yaron nan Ya samu lafiya, ya zama da yana da lafiya, sai an haɗa shi da mamu, sai suna tare da maman shi. Ko kuma ni yanzu in ya warke, tunda ni ana ganin cewa kamar rashin kula ne, a haɗa yan uwan ɓangaren maman shi su ɗauki yaron, ni ɗawainiyar makarantar sa da wani abu da ya kamata in yi, ni zan yi.
Dalilin da ya sa kuka tsince mu a asibiti shine dalilin wani yaro ne mai suna Ahmad Yahaya, wanda matar ubansa take azabtar da shi ta ɓangaren abinci da sauran abubuwa gaskiya. To dalili kenan da aka calling din attention ɗinmu yanzu muka zo saboda mu zo mu ga halin da yaron yake ciki don a kawo musu ɗaukin da za a kawo musu wanda ya kamata a ba su. Eh to a gaskiya a yanda na ga jikin yaron, duk da ke dai an ce ya samu sauƙi a yanzu haka din, a gaskiya yaron nan baya cikin hayyacinsa har yanzu. Ni a yanda na gan shi din, a dama daman da aka ce har yanzu ba a hayyacinsa yake ba, saboda yaron ba kuzari a jikin shi, sannan kuma ga shaidan duka rudu-rudu a bayan shi, duka ba na wasa ba gaskiya. Magana ma da ƙyar yaron yake a har yanzu ɗin nan halin da muke ciki. Kuma a ce mace ne take aikata irin wannan abin yana ba mu mamaki. A duk lokacin da muka tsinci kes irin wannan muna mamaki, mu mata da aka san mu da tausayi, da ko ba ke kika haife shi ba ya kamata ki rinka jin tausayi, saboda wahalar da ƴar uwarki ta ciki ta haihu ke ma kin santa. To wannan rashin imanin yana ba mu mamaki gaskiya. So yanzu ita matan da ta wannan aikin ma an ce har yanzu da yaron yake asibitin nan bata samu ta zo ta duba shi ta ga halin da yake ciki ba, amma shi mahaifin ya zo ya faɗi cewa bai ma san wannan duka abin da yake faruwa ba, wanda wannan abin mamaki ne a ce ana dukan yaro haka bayan shi ya rudu rudu, yaro ba kuzari a jikin shi, da ka gan shi kaga matsala, kaga alamun yunwa a jikin shi, amma a matsayin ka na mahaifi ka ce wai kai kwata kwata ma baka ma san abu yana faruwa ba, sai yanzu ka zo kana ce ayi haƙuri. Tsakani da Allah wannan ba uzuri ba ne. Kuma duk matakan da ya kamata mu ɗauka za mu ɗauka akan ganin mun kwato ma wannan yaro haƙin shi insha Allah, saboda waɗanda suke aikata irin waɗannan da irin waɗannan matsalolin da suke cikin gidaje yanzu ake fama da su waɗanda ba mu gani ba, kowa ya shiga cikin taitayin shi. Ku kama yara ku riƙe saboda Allah idan za ku riƙe, saboda faɗa din na kowa ne. In kuma kun ki, duk wanda ya shigo hannun mu sai ya sani.
Yau za ku ga masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Yau za ku ga gane a Sab Multimedia ga kuma AGD. Mun samu wani bawan Allah wato mai suna Raskwana. Akwai wani take in aka ce Raskwana ne da rashin. Raskwana.
Ban lissafi. Ban lissafi. Ban lissafi. Raskwana ban lissafi.
Eh, baban lissafi kenan.
To Raskwana ban lissafi kenan. To shi Raskwana mun same shi wanda idan aka yi in dai lissafi ne. Shi yasa ake cewa wannan lissafi. In dai lissafi ne.
In dai lissafi ne.
Yanzu bari mu fara kaɗan daga ciki. Yanzu misali a ce mutum yana da shekara 80 daidai.
Eh, kwanan shi nawa?
Kwanan shi nawa a duniya?
Kwanan shi 29,220.
Eh?
Kaji.
Dan shekara 80?
Eh.
Kwanan shi nawa?
29,220.
Da 220.
Eh.
To yanzu shekara ta 1000 kwana nawa?
Shekara 1000 kwana 365,250.
A'a,
Shekara 1000 kwana 365,250.
To yanzu Yanzu ka
Kaji kwanukan.
Shekara 1000 na ce.
Eh, kaji ka dubu haka yake.
To kwana nawa?
365,250.
To yanzu an yi sallah yau.
Da amsa.
Yanzu bari mu ba da misali. Misali a wanda aka haifa 1 ga watan 1 shekara ta 1990, wato 1990. Eh, aka haife shi 1990 1 ga watan 1. Sai kuma ya rasu 1 ga watan 1 shekara ta 2020, 2020 ke.
To, eh.
1 ga watan 1 shekara Kwanan shi nawa, shekaran shi nawa?
2020. Kwanan shekara 30.
Shekara 30.
Eh, kwanan shi 10,957.
Eh?
To, shekara 30 daidai.
Yana da makonni ko awanni a
Arewa makonni 1,500.
A makonni 1,500.
Makonni dubu 66.
Wai na calculator.
Wannan calculator daga inda Allah, daga Allah ne abun
To yanzu misali idan na faɗa maka shekarun da aka fi za ka gane ranar?
Idan ga ranar.
To yanzu kamar haife ni 7 ga watan 10 1977. To wata rana aka haife ni?
To, ai sai kai babban rana, ranar Juma'a.
Ranar Juma'a.
Juma'a, ran Juma'a.
Yanzu wanda aka haife shi yanzu misali.
Ran Juma'a.
Eh, ga wata can misali a ce an haife ta ranar 2 ga watan 10 2000.
To.
Shekara ta 2000.
To wace rana?
Wace rana ce?
To, ita kuma haife ta ranar Monday.
Ran Monday, Litinin.
Ran Monday, ran Litinin.
Ran Litinin.
Ran Litinin, ran Monday.
Eh, kuma yanzu tun da haife ta 2000 ne, yanzu tana da kwana nawa, shekara nawa?
Yanzu ta da shekara 23 da wata 6. Da wata 6 har da kwana 11. Ta samu kwana 8,595.
Yanzu an ce akwai wani na 1st October.
Eh, yawa shi ma ne.
October, 1 ga watan October.
Eh. Yanzu kwanan Najeriya da ba ta yanci.
Tana da shekara 63.
To kwana nawa?
Wata shida. Shekara 63 da wata 6 har da kwana 12 a kai.
Eh, to kwanan ta nawa kenan?
Kwana 23,200 da kwana 2. Ko kuma an samu yancin ran Asabar.
Ran Asabar aka samu yanci.
Ran Asabar yanci.
To ina kake kwakulo shi wai ina shi?
Iko Allah ne, daga Allah ne.
Raskwana.
Daga Allah warle.
Arewa ba za mu ƙyale shi ko wannan.
Daga Allah ne, daga inda Allah ne.
To bari mu
Eh, to duk da kafin ka je, wannan injiniya ne.
Eh, Malam Umar.
Eh, injiniya ne wannan. Eh, wai sai ya ce mana wai ya siya keke. Keke ran da ya fara hawa keke. Ya ce 1995. 5 ga watan 1 1995. 5 ga watan 1 1995. Ya ce to amma ya rabu da keken nan 1 ga watan 3 2000 2024. 1 ga watan 3 2024.
Eh. To. Wannan ya samu shekara 29 da wata 2.
Da wata 2.
Eh, Eh, ita keken.
Ita keken.
Eh.
Arewa na
Kwana nawa?
Eh, kwana 10,000. Kwana 10,000 da 600 har da 52.
To yanzu independent ɗin Najeriya kwana nawa ne?
Shi ne Nan zuwa yanzu shi ne kwana 20,200.
Daga samun independent.
Kwana 20,200 da kwana 2.
Raskwana.
Wannan
Arewa ni na yafe tambayar ka.
Raskwana.
Eh, Allah ya ƙara baiwa.
Daga Allah.
To muna godiya.
Godiya Raskwana.
Allah ya ƙara baiwa. Mun gode.
Ai matsala yanzu baka riƙe waya ne, Raskwana.
Eh, ba ka da waya. Eh.
Za a riƙe.